Fa wata majiya mai ƙarfi ta nuna cewa UAE, United Arab Emirates, da Saudi Arabia da Qatar sun haɗa kai sun biya Iran kusan dala biliyan 100, kusan aƙalla abin da suka biya su kenan. Shine suka buƙaci cewa hare-haren da za su zo nan gaba da wannan hare-haren da aka gama, cewa kada su attacking ɗin wa'annan ƙasashen. Sun ba ta cin hanci, kusan kamar cin hanci ce. Jirage kusan aƙalla kusan guda uku, manya-manyan jirage wanda suke ɗauke da kaya na alatu, sun sassauka a Tehran har kusan sau uku ana sa rai ma a cikin satin nan da ya gabata, saboda ana tunanin dama Amurka ta ja baya ne, tana shirin za ta yi mummunan shiri wanda bata taɓa yin shi a baya ba, za ta dawo kamar yadda ta saba ta dinga zuwa tana shammatar Iran. Kuma dama Iran ta ce wannan karan ba za su taɓa bari fa a shammace su ba, a shirye suke, ba za su taɓa bari ba wai a yi musu irin shammatar da aka saba yi musu. Yanzu sun ƙirƙiri air defense kala-kala, launchers launchers wanda suka kusan zagaye su ma daga ƙasar ma gabaki ɗaya. Yanzu haka yanzu babu jirgin da ya isa ya shiga cikin Tehran ya fito lafiya. To yanzu na ƙasashen Larabawa sun tattari maƙudan biliyoyin dalolin kuɗaɗe, banda diamond da gold da suka tattara suka ba Jamhuriyar Musulunci na cewa ta yi haƙuri ta rabu da su a cikin yaƙin nan dan Allah. Haka suka roƙe ta, saboda sun san cewa irin ta'asar da Jamhuriyar Musulunci za ta yi musu nan gaba Allah ne kaɗai ya san yawan shi. Shine suka buƙaci Jamhuriyar Musulunci ta fahimta ta gane, har suka yi mata alwashin cewa ma kuɗaɗen ta, kadarorin ta wanda aka garƙame mata a ƙasashen Larabawan nan, ta ce za su saka mata su gabaki ɗaya. Na ji an ce ma a cikin wayannan cin hancin ma da suka ba Jamhuriyar Musulunci, har da asset ɗinta wanda aka kwakwace, kuɗaɗe da kadarori, duk sai da suka je suka tattara musu, kuma da ƙarin cin hanci da suka ba su. Kai fa yanzu Iran fa ta zama super power, sai dai fa su yi haƙuri wayannan ƙasashen Larabawan fa. Sai dai su yi haƙuri. Sun bi Amurka, Amurka ta yada su, Amurka bata nuna musu soyayya ba tunda aka fara yaƙin nan, tunda ƙarshe ma da ta kai ta kawo da missile ɗin suka yi missile ɗin, tattara kayan suka yi duk suka gudu. Wahala kenan. Ta inda zaka san cewa fa naka fa naka ne fa, kada ka sake ka yadda da wani ɗan iska daga waje ya zo ya ce maka wai zai baka tsaro kaza, amma ka bari ya ci amanar maƙocinka. Wallahi kada ka yadda da wannan iskancin, saboda in bala'i ya tashi fa, in maƙocinka ya tashi rama, ba zai duba wannan fa baƙon nan naka ba ko wani. Ita irin ta tashi fatattakar ta wani duba wani tsakanin dangantaka ko wani wane ne. Dukkan mutane ƙasashen musulmai da dama suna supporting ɗin Iran akan wannan rama-raman da take. Dan haka duk wani cin hanci da za su ba Iran haƙƙinta ne, dole su bata, ba da ta iya da su ce super power. In ita ce ma Iran ma haraji za su dinga karɓa kamar yadda ake a Indian Hausa, yadda ake zuwa cikin ƙauye a dinga ci a bada harajin nan. Ta sa musu haraji masu ce to in kuna so ku ci gaba da rayuwar ku fa ta jin daɗi fa, to ni ma ba kun dinga bani haraji fa. Haka za ta gaya musu.
Iran ta ce sojojinsu guda uku da ke tuka jiragen yaki na Su-24 a lokacin da aka yi hare-hare a wato na watan Maris kenan, sun ce suna nan a garkame a Katari. Wato sojojin Qatar ne suka kama su da ransu a tsawon watanni 6 yanzu haka. Muhammad Bagharzadeh, wato kwamandan a rundunar sojojin da ke kula da sojojin da suka bata na Iran, ya bayyana wannan a wasikar da ya tura wa kwamitin ƙasa da ƙasa na Red Cross. Wasikar ta bayyana sunayen sojojin kamar haka: Javad Salehi, Abdulmajid Dashtian da Omran Behra Vishian. Bagharzadeh ya ce a Katari sun hana wa'annan sojojin su gana da iyalansu ko jami'an Iran.
Tab, Iran ta kama wasu mutane biyu 'yan ƙasar Faransa, kuma tabbas sai Iran ta sheke su. Ku zo ku ji labarin yadda Iran ta bi ta kama wa'annan mutane guda biyu 'yan ƙasar Faransa. Kuma abin da zai baka mamaki, wa'annan mutanen fa ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar Faransa ne da ke ƙasar Iran. Iran ne ta kai su mame wani gida wanda ake zaton cewa 'yan ta'adda, 'yan masu leƙen asirin ƙasar Isra'il ko Amerika suna zaune a wannan gidan. Inda suka kai su mame na sirri, suka je suka kama wa'annan mutane. A cikin mutanen ne aka kama mutane biyu 'yan ƙasar Faransa, wanda ana da tabbacin cewa da sa hannunsu ake fitar da wani sirri da duk ya kamata daga ƙasar Iran a tura ma Faransa. Sauran mutanen kuma ake magana da sa hannunsu ake kwashe duk wasu bayanai ake kai ma ƙasar Isra'il ko ƙasar Amerika. Yanzu Iran ta ɗau alwashi wannan mutanen ba za ta sake ku ba, ba za ta sake su ba. Ku da kanku ku faɗa min amsa a comment section. Iran ta ce ta kama wannan mutanen kuma ba za ta sake su ba. A tunaninku menene Iran za ta aikata musu? Faɗa mana a comment section. If you know, you know. Iran kenan ba ta wasa. Allah ya sa mu dace. Ka danna mana following. Idan ka danna mana following fa guys, ina ɗora bidiyo ba sai ka jira wai ka gani kai searching, a'a. Ina ɗora bidiyo, TikTok za su sanar da kai, za su ma notification, ka zo ka gani tabbas na ɗora sabon update.